Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan yaron ya koma take tambayar shi kiran da uban ke mishi, ya ce ya tambaye ni ne abin da muke so a saya mana. Sai ta yi shiru kawai ba tare da ta ƙara magana ba. Ni dai na fahimci tun zuwan Daddy idan na kira anti da ƙyar take amsa min, tana min magana a cikin basarwa. Sai dai ban fahimci komai ba a hakan. Komai yana gudana kamar yadda kowane gidan ma'aurata yake gudana. Duk da ba a wuri ɗaya muke zaune ba, ba a rasa ɗan abin da ka je ya dawo a tsakani ba. Wani lokacin zan ga abin ɓacin rai don ƙiri-ƙiri a gabana wata za ta yi mai waya da tana da buƙatar kuɗi haka zai tura musu. Ina kallo, ni ko da ke nan zaune tare da shi ba wani kuɗin yake ba mu ba. Sai dai babu abin da na rasa a gidan nan, ko kayan kwalliya haka zai sayo mana, su pad da sauran abubuwan buƙatu na mace da na gida. Ina gani sai dai haƙuri da haka ɗin, don na fahimci idan ba ka tambaye shi kuɗi ba, ba zai iya furtawa ba, ba zai iya ya fitarwa mace ya bata ba haka kawai. Ga shi su suna can suna zaton ni ina nan ina jin daɗin rayuwana ne tare da maigida. Su suna can an bar su abin da ba su sani ba. Su ma da ke can sun fi ni samu daga gare shi. Kwance nake na miƙe a saman doguwar kujerar da ke falon, tun da na dawo jikina nake jin babu daɗi sosai. Atika da ta dawo daga school ta ɗebo abinci a plate ta zo inda nake tana ci. Take na ji wani irin tashin zuciya ya kama ni. Da sauri na miƙe na bar falon, don ma kafin na shiga banɗaki har na fara amai ko don yadda na ji ya zo min a lokaci guda. Sai da na watsa ruwa na fito na saka wani doguwar riga a jikina. Falon na dawo na kwanta, duk jikina ya mutar min da nauyi. Hirarsu suke amma na kasa saka musu baki yadda na saba yi koyaushe. Sai ma idanuwa da na lumshe kawai ina jin jikina duk ya sakar min. Yamma Lis ya shigo gidan kamar yadda ya saba wani lokacin don yawan go-slow da ake da shi. Sai sannu da zuwa suke mai, ina kwance da ƙyar na iya buɗe baki na mishi sannu da zuwa. Ya samu kujerar da ke daga gefe na ya zauna. Hira yake da Atika don abokiyar hirar shi ce a wannan lokacin idan ya dawo gida. Sai dai duk maganar da suke idona yana a rufe don ba na jin daɗi. Jin shirin da na yi musu ne bayan gaisuwa da muka yi ban ce da shi uffam ba ya sa shi ɗagowa yana kallo na. Ya ce, yaya aka yi ne na ganki a kwance a wannan lokacin haka? Na ɗan gyara kwanciyata ina fuskantar shi ina cewa da shi yau ba na jin daɗin jikina ne. Ina ga zazzaɓi ne ke son kama ni. Wani aman ne ya ƙara zo min a lokacin, na miƙe da sauri na nufi ɗakina. Tun da na yi wannan amai ɗin jikin nawa ya ƙara sakewa, da ƙyar na sallah. Daga haka na haye gado na kwanta tare da dunƙulewa wuri ɗaya. Take kowa ya san ba ni da lafiya, ya so mu je asibiti amma na ce ya bari har da safe. Idan na fita zan sa a duba ni a can. Sai cikin dare zazzaɓi ya so ya hana ni bacci, dole na sha paracetamol na ɗan samu saboda jikina na ɗan samu, sai dai a jikina da safe da ƙyar na lallaɓa na shiga asibitin. Na ɗan yi treatment ɗin kaina, cikin ikon Allah kuma sai na samu sauƙi sosai. Daga haka na fita batun ciwon, ko da ya dawo ya samu na samu sauƙi bayan wayar da na sha daga gare shi yana tambayar lafiyata. Na ci gaba da abubuwa na normal, sai bayan kamar sati kuma sai na fahimci duk dare sai zazzaɓi ya rufe ni, da ƙyar zan ga safiya ya waye min, sai kuma na miƙe tangaran da ni. Abin da ya yi yawa ga shi ba na son Daddy ya fahimci hakan. Sai muƙurƙusu nake yi ni kaɗai, ban faɗa wa kowa ban da lafiya ba. Amma kana gani na za ka san na faɗa sosai, na rame har da ɗan wuya ne don wahala. Kwance nake don yau da wuri na dawo gidan don jikin ya ƙi min. Sai da na dawo na sha magani daga inda nake kwance bayan na ɗan ji sauƙi. Kiran layin Zara ne don mun kwana biyu ba mu gaisa ba da ita. Mun gaisa muka ɗan tambayi lafiyar juna kwana biyu, nake cewa wallahi Zara ban da lafiya duk kwanakin nan, sai dare ya yi zazzaɓi yake rufe ni sosai. Abin da ya fito bakinta shine, kin yi test kuwa Rahama? Na ce wallahi Zara tsoro nake ji, ina son yi amma ba na son result ɗin da zai bani. Amma ban san result ɗin da zai bani ba. Ta ce ba ki da hankali ne Rahama? Me a ciki da zaki ce wai kina wani jin tsoro? To wallahi ni raina ya bani ciki ga kika samu. Gabana na ji ya faɗi don abin da nake gudu kenan dama. Na ce ki wa Allah ki rufa min asiri. Duka duka baba watan shi fa 13 yanzu Zara. Ta ce to me na wani jin tsoro? Cikin banza ne, cikin banza ne da uban shi ba. Wallahi ki yi test ki san abin da kike ciki, kada ki zo ki halaka kanki da wasu drugs can na daban.
A sanyaye na ce da ita na ji zan yi Zara, amma don Allah maganar ya tsaya daga ni sai ke don Allah. Ba na son ko Daddy ya sani. Ta ce an gama, amma don Allah ki test ɗin. Na ce na ji zan yi. Sai bayan na gama komai ne na shiga ɗaki na auna kaina, abin da dai nake gudu ɗin ne ya faru. Dan ya nuna min positive, akwai ciki kenan tare da ni. Wani irin faɗuwar gaba ne ya zo min a take, hankali na ya matuƙar tashi sosai. Sai ga wasu hawaye na sulalo min a idona. Tsoro, fargaba da tausayin yaro na ya kama ni, na ce na shiga uku ni Rama. Yaron da bai ko kai lokacin yayi ba a ce kuma ciki gare ni. Ni yaya zan yi da maganar mutane kuma a kaina yanzu? Tun da dai kishiyoyina musamman ma anti, ya zama dole na ja bakina na shiru, na san mafita da cikin nan tun kafin ya bayyana a hana ni wani yunƙuri a kan shi. Haka na lallaɓa na kwanta. Tun da safe sai ga Zara tana tambaya ta yaya kin yi kuwa Rama? Dan jiya ban iya barci ba ina tunanin ki. A sanyaye na ce da ita wallahi Zara na yi, ya bani positive. Ta ce ba gashi nan ba za ki tsaya Allah ya yi miki sani kuma ki cuci kanki a banza. Na ce Zara ni na shiga uku, yaya zan yi da ciki ga goyo? Kada yaro na ya zo ya cutu, ni gaskiya zan san yadda zan yi wallahi. Ko ta ce kai ke kam Rama sai nake ganin a kanki ‘yar fari ta ƙare. Wallahi cikin da ake nema da kuɗi ke Allah ya baki shine zaki sakaci da shi. To wallahi a hirɗinki. Dan idan kika ce zaki wani yunƙurin ɓarar da cikin nan, kin san ba ƙaramin fitina za ku yi da mijinki ba. Ke ma kin sani dai. Na ce Zara, ni yaya zan yi ga ciki ga goyo ga kuma wannan aikin da ba hutu a gare shi. Ni kam dai na shiga uku wallahi Zara. Ta ce wai ko Rama kanki ɗaya kuwa kike faɗin wannan maganar haka? Ko har kin manta da irin gorin da ake maki a baya har ana kiran ki da wai ke juya ce ba kya haihuwa? Ta ce ni dai abin da zan faɗa miki shine ki yi haƙuri dan ba a yi wa Allah shishshigi a al'amarin shi. Dan ba ki san kowane irin da Ubangiji ya aiko miki ba, da har kike wani iƙirarin zubar da shi. Idan kin yi haƙuri har kwana nawa ne kin haife abinki kamar yadda kika ce, ki kama bakinki sai dai a ganki da shi kawai kowa ya sha mamaki ba shi kenan ba. Na ce na ji Zara, na kuma gode da kulawarki a kaina, Allah ya raba mu lafiya. Ta ce amin, ko ke fa za ki bi ki tayar da kanki da hankalinki bayan kin san cewa akwai illa ga mai ƙaramin ciki idan tana saka damuwa a ranta. Ko da muka gama waya da Zara ni hankalina bai kwanta ba, sai saƙawa nake ina warwarewa ni kaɗai a raina. Ban fita ba ranar don weekend ne ba zuwa ko ina ranar. A cikin rashin walwala nake duk kwanakin nan don damuwa akan cikin da ke jikina ga tausayin yaron da nake goyo da ke kama ni. Na yi sakaci da ban yi saurin gane hakan ba da wuri sai da abu ya zauna sosai a jikina. Don yanzu ni kaina ba zan iya cewa ga adadin watannin cikin ba, sai na duba. Don ba al'ada nake ba da nake goyon. Sai ma da Daddy ya tafiya ne kafin ya dawo na dinga jini na kwana 3 kuma ya ɗauke take na tuna tun wannan lokacin ban sake ganin komai ba kuma har wannan lokacin. Bakina na ja na tsuke na tsira wa sarautar Allah ido, sai dai idan na kalli Baba sai yaron ya bani tausayi. Dole na haɗo mai magani wanda na san zai gina mishi jikin shi, na kuma dinga sa Aisha tana ba shi abinci ingantacce mai ƙara ba shi lafiya. Alhamdulillah dan sai ma na ga ya ƙara min kuzari sosai fiye da da can baya da yake rashin walwala sosai. Haka zan faki idon mutane na rungume shi in ta kuka, dan sai nake ganin kamar zan iya rasa shi ne. Ina kwance da yaron da ya fulo da jikina muna barci a falon dan ban fita ba yau ina off. Mafarki nake komai. Dan muryar Nasir da na ji a kunnuwana yana faɗin little mom. Na buɗe idanuwana da ƙyar na sauke su akan yaran da ke tsaye a kaina har su huɗu. Cikin mamaki da murnar ganin su ne ya kama ni a lokaci guda. Na miƙe ina faɗin Nasir, ku ne ko mafarki nake yi ne wai? Na jawo Jiniyo zuwa jikina, muryar Daddy ne na ji yana faɗin ke yanzu baki da wani aiki sai barci. Mun shigo muna sallama amma barci ya ɗauke ki haka. Sai da kika kwanta da yaron nan idan ya faɗo fa. Shi da kanshi ya gyara wa yaron kwanciya, na juya wurin yaran da har sun zauna. Ina musu sannu da zuwa. Yaran mata sai bin gidan da kallo suke yi ta ko'ina. Sai ga Atika ta fito, tana ganin su ta ji daɗi ta ce la Amira, ku ne kuka zo ashe? Amira ɗin ta bi Atika da wani irin kallon mamaki, na san ba komai ba ne sai mamakin yadda ta canza a ɗan lokaci ƙanƙani. Haka zaman birni dama kai baka sanin ka sake sai dai wani ya gane maka hakan. Jin hayaniya ya sa Aisha da Helen fitowa, su ma sannu da zuwa suke musu. Ba ɓata lokaci sai ta juya kicin ta ɗaukar musu ruwa da abin sha ta kawo musu. Nan dai na zauna da su ina tambayar su mutanen gida.
Nasir ya kasa haƙuri ya miƙe zuwa inda muke ya ɗauki yaron a kafaɗar shi. Take yaron ya buɗe idanuwan shi yana kallon ɗan uwan shi kamar ya shaida shi. Sai ya ɗan yi murmushi ya lafe a jikin ɗan uwan nashi yana sauke numfashi. Ya shaida ni, na ce haka yake dama idan ya ga maza ya kama bin su kenan yana son su ɗauke shi. Abinci Aisha ta ƙara kawo musu, Amira ce ta fara buɗe kula, na ga ta ƙurawa abincin ido kawai. Muna nan dai zaune tare da su Daddy ya shige ɗakin shi, ban ko sami bin shi ba. Na mai sannu da zuwa, da ƙyar na miƙe na bi bayan shi ɗakin, na bar yaran nan zaune suna cin abinci. Ina shiga na samu zai shiga wanka, na ce sannu da zuwa, ya ce ai na zaci murnar ganin yaranki ba zai bari yau na samu taro ba. Na ce abin ne ya bani mamaki don ban yi tsammanin zuwansu ba ɗin. Ya ce dama ina son surprise ɗinki ne ya sa ban faɗa miki cewa a nan za su yi hutu ba ai. Na ce Daddy na gode, ya ce da aka ne. Kuma na ce da ka kawo min yaran nan don sada zumunci a tsakaninmu. Ina kewar su wallahi sosai. Ya ce to ai ga ki ga su yau sai kewa ya ƙare. Yana faɗin haka ya shige bathroom ya rufo ƙofar duk da ba wanda zai shigo ɗakin. Don ba na yarda kowa ya shiga. Ba na yarda kowa ya shiga dama ɗakin saboda sirrinmu ne. Juyawa ne na fita zuwa falo na samu yaran sun gama cin abinci. Na ce yanzu abin da za a yi shi ne na nuna wa kowa ɗakin shi ko inda za ku zauna mu sha hutunmu. Na ce kai Nasir da kai da Junior ɗaki ɗaya za ku zauna. Aisha kai su ɗakin can na kusa da hanyar fita tunda ku maza ne. Nasir ya ce da kyau little mom, shi yasa nake son ki wallahi. Koyaushe ina son mommy ta raba min ɗaki da wannan amma ta ƙi, sai ta ce wai ni yaro ne. Na ce to ai ni yau gashi na raba muku ɗakin ko sai ka zauna can abinka daga kai sai Junior kawai. Amira kuma za ku zauna ɗakin da ke kusa da na su Aisha, ina fatan tsarin ya yi muku daidai. Suka ce ya yi mom. Bayan kowa ya shiga nashi ɗakin ne sun yaba da kyawu da tsarin ɗin ɗakunan don ko'ina akwai gado da mirror da kuma durowa a ciki duk da ba kowa amma a gyare suke don Helen na gyara su akai-akai. Daddy bai fito ba sai da zai tafi sallah inda ya sa Nasir da Junior a gaba suka tafi wurin sallah tare da shi. Da dare baki ɗaya muna falon sai faman hira ake kwasa wasu na kallo. Daddy ya fito daga ɗakin shi, na san abinci yake so, na miƙe na shirya mai tebul yadda ya dace a yi. Nan ya zauna ya soma cin abincin. Bai daɗe da zama ba ya ji kukan baba ya ce a miƙo mishi shi inda yake. Nan suka zauna suna ci tare. Daga inda Amina take zaune na ga ta ƙura musu ido tana kallon su. Na san ba komai take kallo ba sai yadda Daddy ke yi da yaron take kallo kawai. Bai jima ba ya miƙe ya bar mu dan yanzu gida ya cika ba halin zama yadda ya saba yi mana da muke mu kaɗai a gidan. Ban ɗauki lokaci ba na musu sallama na wuce na samu Daddy can har ya kwanta dan yana da gajiya a jikin shi na tafiyar da suka yi ɗin. Ranar dai shi kanshi bai fahimci komai ba a gare ni don ba ni da laka ko kuzari a tare da ni. Don haka maneji kawai muka yi muka kwanta asuba ta gari. Da safe mun tashi na haɗa breakfast a gurguje ne komai tun kan yaran su fito muka bar gidan kowa ya kama gaban shi. Bayan fitar mu da ɗan wani lokaci yaran suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya suna karyawa. Amira ce kusan fitowar ƙarshe ita da take faɗa da Ihsan wai ta kwashe madara ta bar mata kaɗan. Sai Aisha ta ce bari na ƙaro miki ai akwai shi ba iyakar shi kenan ba. Ta karɓi roban ta je ta zubo mata madara mai yawa a sto ta kawo mata. Amira ta kalli madarar ta ce yana da yawa kenan ashe shi ne aka zuba mana ɗan kaɗan a roba mu da kayan ubanmu. Kafin Aisha ta yi magana Jiniyo ya ce sai Jiniyo ta ce sai faɗa anti ta cika yake faɗa anti ta cika mana roban nan har baki. Sannan madarar da aka bari ai gida ba haka kike sakawa ba da yawa. Ta ce wallahi Jiniyo zan mammare ka yanzu da kai nake magana ko me idan can ba na sha ai nan yanzu inda aka saya sai na sha yadda raina ke so tunda na san ƙarowa za a yi mana. Sai bayan na dawo ne ina ɗaki na zauna a saman abin sallah Aisha ta shigo ɗakin tana gaida ni da dawowa. Na tambaye ta babu dai matsalar komai akan baƙinmu ko? Ta ce ba komai wallahi nan muka wuni da su muna hira a falo. Sai dai Amira ce ma nake ganin za a samu matsala. Nan take faɗa min abin da ya faru da bana gidan. Murmushi na bayan na gama sauraron ta na ce ƙyale ta Aisha, kada ki taɓa mata magana akan komai da za ta yi ko ta faɗa a gidan nan, ai gidan ubanta ne ita ma da shi take taƙama da haka. Tunda na ji take-taken Amira da zuwanta sai na san yadda zan zauna da ita don mu rabu lafiya. Ba matsalar komai a zuwansu. Sosai nake ba su kulawa da ya dace, ba abin da ya fi burge su a gidan kamar irin kayan motsa jikin da ke a wani ɗaki inda Daddy kan yi asubancin shiga yana motsa jikin shi a ciki.
Koyaushe suna ciki, wasu na motsa jikinsu don suna ɗaukar abin kamar kayan wasa a gare su. Ni kuma ba na hana su yin komai. Ranar da wani na dawo gida don ina son da yamma in ɗan zaga gari da su, don yanzu ina fita da kaina da mota cikin gari. Bayan kowa ya shirya ne muka fito don zuwa wurare su ga garin da idonsu. Tun wurin shiga mota ta so ta sama mana rikici, wai ita sai gaba za ta zauna tare da ni. Da na fahimci me take nufi sai na ce a'a, ai ku duk mata ne, don haka Nasir da Jiniyo za su zauna a gaba. Nasir da baya magana ya ji daɗi ya ce, "I love you, mom." Tun da muka fita ana hira a mota ta yi shiru tana kallon ko'ina. Ba wanda ya bi ta kanta. Mu ma muna tafe muna hira ina nuna musu wurare a garin. Daga nan muka je wani park da su, nan na koma gefe suka yi yadda suke so a gurin. Da za mu dawo muka biya Sahad Store da su. Siyayya sosai muka yi muka dawo gida, duk jikina ba daɗi. Ƙarfin hali ne kawai nake don yaran. Amma hakan bai ɓoyu ba a gare ni don sai da na kai kwance na ɗan yi zazzaɓin kwana 2 na miƙe. Kwana 2 da na ji sauƙi na kuma kwashi yaran har asibitinmu muka shiga. Na kai Nasir ya ga barak ɗin sojoji ya ƙara jin daɗi sosai a ranshi. Bayan mun dawo gida ne na huta sai na tuna da wani kayan undies da na siyo wa Amira a handbag ɗina, na miƙe na nufi ɗakin da take don na kai mata kayan. Waya take babu tantama na san da mahaifiyarta take wayar. Tana cewa, "Mommy, ba ki ga yadda ta koma ba ne ba, sai siyayya take mana kamar ba da kuɗi ba wallahi." A daidai lokacin ne sallama a ɗakin kuma na ji abin da ta faɗa, na ce ai waya na ce a waya kike yi ashe. Ga wannan kayan naki a handbag ɗina na gani, ashe ban saka a leda ba da muka fito. A yatsune ta ce da ni kawai okay, ta karɓa na fito daga ɗakin ba tare da saka komai a raina ba. Abin da ban sani ba, kullum cikin waya take da uwa tana faɗa mata abin da aka yi da wanda ta gani a nan ɗin. Ashe da Daddy zai taho da Nasir sun yi gardama da ita, ta ce ba ta yarda ba, shi kuma ya ce sai ya gani. Shi ne ta yi dabarar turo Amira, ta ce sai dai idan duka yaran za su tafi. Ya ce ai shi ya fi buƙatar hakan don ta san idan da Nasir kawai aka zo ba za ta ji komai ba gare shi. Satin su 3 tare da mu uban ya shirya su suka koma gida ba don yaran sun so ba. Don ko ita Amira ɗin ta ji daɗin wannan zuwan da suka yi min ɗin. Ranar da suka koma gida tun ranar ta fara tsiyaya wa uwarta labarin irin abin da suka gano a can ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.